Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu mutane sun bayyana ra'ayoyinsu kan sauya shekar Mustapha Naburaska, wasu suna maraba yayin da wasu suke nuna rashin amincewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shahararren jarumin fina-finan Kannywood Mustapha Naburaska ya fice daga jam'iyyar NNPP da tafiyar Kwankwasiyya, inda ya koma jam'iyyar APC. Naburaska, wadda aka yi masa laƙabi da Excellency a fim, ya bayyana sauya shekarsa ne a Abuja yayin wata ziyara da ya kai wa mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin. Yayin taron, Naburaska ya yarda jar hularsa alamar tafiyar Kwankwasiyya tare da nuna cikakken biyayyarsa ga APC, kamar yadda shafin Facebook na Sanata Barau Jibrin ta wallafa. Sauya shekar Naburaska, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya tarbe shi a gidansa da ke Abuja. Taron sauya shekar ya samu halartar Sanata Ibrahim Lamido daga Sokoto, wadda shine shugaban kwamitin majalisar dattawa kan kiwon lafiyan farko, yaƙi da cututtuka. Haka zalika, mashawarci na musamman kan harkokin siyasa ga Sanata Barau, Honorable Yusuf Tumfafi, shi ma yana daga cikin waɗanda suka tarbi Mustapha Naburaska. Sanata Barau ya bayyana sauya shekar Naburaska a matsayin ci gaba mai kyau ga APC, yana mai cewa jam'iyyar na ci gaba da karɓar masu kishin ƙasa. Ya buƙaci sauran magoya baya da su marawa APC baya domin ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya. Radio Freedom ta wallafa cewa Naburaska ya ce bai shiga APC ba, aiki ne ya kai shi hannun Sanatan Kano ta Gabas, Sanata Ibrahim Lamido, inda ya wallafa cewa zan ci gaba da tallata ayyukan alherin Sanata Barau Jibrin, amma ina jaddada muku ina nan a aƙidar Kwankwasiyya. Bayan sauya shekar Naburaska, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suka goyi bayan matakin yayin da wasu suka soki matakin. Legit Hausa ta tattaro wasu daga cikin ra'ayoyin jama'a. Ibrahim Khalil cewa ba ma fatan irin su Naburaska cikin jam'iyyar nan, ya kamata a dakatar da irin waɗannan shiririta da ake yi a ƙasar nan. Abubakar Muktar ya bayyana rashin amincewarsa da matakin, yana mai cewa wannan siyasa ce ta 'yan hijira, ba ma goyon bayan irin wannan siyasa, ya kamata a daina karɓar irin su Naburaska. Usman Abdullahi kuwa ya bayyana shakku kan yadda APC ke karɓar mutane da sauya shekan, inda ya ce da girmamawa ba za a iya samun nasara da irin waɗannan masu sauya shekan ba. Mun san cewa kawai suna bin ku ne don neman abin duniya. Ismail Abdullahi ya bayyana damuwarsa kan sahihancin jarumin a siyasa, yana mai cewa dole ne a yi takatsantsan da Naburaska, bana da cikakken yaƙini da shi a harkan siyasa. Sadiq Sabi'u kuwa ya yi ikirarin cewa wallahi Naburaska zai koma Kwankwasiyya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.